Nigerian Security and Civil Defense Corps, ko kuma in ce hukumar Civil Defense ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Siraja Gusau, ta yi nasara wurin damƙe waɗansu daga cikin ɓata gari waɗanda suke bi suna faffasa mutane shaguna tare da sace masu kaya. A ranar Juma'a mun samu complaint ta hannun divisional officer na Katsina akan cewa wani bawan Allah, Malam Kasimu Lawal, an zo shagon shi an fasa mashi shago, an sace mashi kaya a nan bakin ƙofar ƙaura. Bayan an zo wannan ya zo ya complain, a cikin binciken da aka fara yi, cikin ikon Allah mun samu kama su waɗanda ake zargi da wannan aika-aika da suka aikata. An kama su, sannan kuma an kama su da kuma kayan da suka sata. A cikin kayayyakin da suka sata, mun kama su da sata kaya: coil, engine unit, block engine, top cylinder, tiger generator, casing for summer da kuma motor grinder. Dukkansu sun yi bayani akan cewa lalle su suka aikata wannan laifi. Kan nan kuma insha Allahu da Abubakar Haruna da Anas Usman da Ibrahim Salisu da kuma wanda aka kama da kayan a hannun shi, Musa Abba, da kuma wanda shi kuma Malam Abdulkadir ba mu samu kama shi ba, amma muna cikin neman shi. Dukkansu insha Allahu zuwa gobe 2 ga wata za a kai su a kotu domin gurfanar da su, sannan kotu ita za ta yanke masu hukuncin da take ganin ya dace tare da su. Alhamdulillah.
Daga ƙarshe, wani kira gare ka ga al'umma na ganin sun taimaka wajen gudanar da aikace-aikacen?
To, alhamdulillah, shi aikin jami'in tsaro ko da yaushe baya yiwuwa sai idan mutane gari sun ba da haɗin kai, sun taimaka mana da bayanai. Kama waɗannan bayan Allah, ma'aikatan mu su suka iyakar ƙoƙarin su suka kama, amma ba domin shi kan shi mai complaint ɗin ya kawo complaint ɗin a lokacin da ya kamata ya kawo ba, da kuma waɗansu mutane waɗanda suka taimaka mana da ba mu bayanai har muka gane cewa eh, ga fa inda ake zargin mutanen nan suke da kuma inda suka aje kayansu. Duk jama'a gari ne suka ba mu wannan shawara, suka ba mu wannan information ɗin. Don haka ko da yaushe mukan yi kira ga jama'a, idan sun ga wani abu yana faruwa, su yi gaggawa sanar da jami'an tsaro da ke kusa da su. Sannan kuma idan mun buƙaci bayani daga wurinsu, da Allah kada su yi ƙasa a gwiwa wurin ba mu bayanai, saboda sai da taimakon jama'a kan nan za mu iya gudanar da ayyukanmu yadda ya kamata.
Sunana Abubakar Haruna.
Malam Abubakar, ga ka a hedikwatar jami'an tsaro na Civil Defense. Me ya kawo ka?
Ni abin da ya kawo ni, wa'annan yaran da gani da kayan nan sai na anshe su. Da na anshe su sai na kai ma Musa su ajiya. Da na kai mai su ajiya sai aka kama wani yaro ya tsinci wancan ƙarfen. To da aka kama shi sai aka kai shi outpost can bayan gidan sarki. Da aka kai shi sai Musa ya zo ce mani an kama wani. Sai na ce to a je a maida masu kayan su. Saboda dama ai ba mu muka ɗauko ba, ga waɗanda suka ɗauko. Shi ne aka zo aka garin gandu aka ce ga kaya a je a maida masu. Sai ce to mu je tare. Sai muka je tare, muna zuwa sai aka ce mu zazzauna, muna zama sai suka ce to an riƙe mu muna da sa hannu ciki.
Wai kai kace ka ga yaran inda kaya sai ka ansa. Kai a matsayinka nawa?
Ni a matsayina na babban unguwa, buri na in ansa, in na ji an yi cigiya in ba da.
Oh, kana ganin su da kayan sai ka ce ba nasu ba ne, ya aka ka gane ba nasu ba ne haka ansa?
To ai kayan wa'annan kayan ba ta yadda za a ga wa'annan yaran da su a ce nasu ne.
To kai da ka ansa, wani mataki ka ɗauka?
Ni da na ansa, na je na ba Musa su ajiya, na ce ya aje su ga wa'annan.
Shi a matsayin shi nawa?
A matsayin shi ne mai sayan kayan nan. Ni saboda ni ranka ya daɗe babu inda zan aje su, ba inda zan aje su.
Ana wannan kayan da kake tsaye gaban suke gaban ka nawa ye?
Wannan kayan, yallaɓai, da mutu da dare sai muka ga nan wani ɗan nan cikin unguwarmu ne ya ɓalla wani shago ya fasa shi, ya ɗibi kaya injina, sai muka zo muma muka ɗiba. Da muka ɗiba sai muka je muka ajiye su wani wuri. Sai da safe daman dai da yake an da wannan ƙarfen sai muka kasa ɗaukar shi. Sai da sai wani yaro ɗan nan cikin unguwarmu ya taho da asama sai ya zo sai ya ɗauka.
Da ya ɗauke shi ya je cikin unguwa, sai garin gandu ya kama shi. Sai ya ce wa ba shi wannan ƙarfen. Sai ya kai shi wurin 'yan civil defense can gurin
Su waɗanda ka ce kun tadda an buɗe shago kun ɗiba, dama kun aje su ne?
A'a.
To aka kuka ɗauka abin da ba naku?
To yallaɓai, mu dai nan muka samu matsala ne. Ba namu ba ne muka ɗauka.
Ɗaukar wani abu da ba naka ba.
Ai ni ban taɓa yi wallahi yallaɓai, sai wannan karon.
Kuma wace rawa ka taka cikin ɗaukar waɗannan kayan?
Yallaɓai, kamar dai yadda wannan ya faɗi, da muka tafi muka iske wannan ɗan unguwar mu nan ya ɓalle wani shago, ya kwaso kayan shi ya fiddo su. To shine sai muka ɗiba mu. Shine ma ba a kama ba Abdulkadir ɗin nan.
To kai dama kana sana'ar sai da waɗannan kayan ne?
A'a yallaɓai.
Ko dama kakan ɗauka dama in ka gani?
A'a yallaɓai, ban taɓa ba, halina ba ne ba wallahi yallaɓai.
Ba sana'ar ka bace kuma ba halin ka bace. To da ka ɗauka ya za ka yi da su?
Da wai yallaɓai in je in sayar ne.
Ka san inda ake saidawa kenan?
Ai da yake ka san kayan nan kowa ya san yanzu inda ake saida su.
Ka taɓa saidawa?
Eh, irin dai haka wurin wankin mota mun tattara irin ƴan gwangwanaye muna zuwa da
Sai da aka kawo ma waɗannan kaya. Shin haka ne?
Eh, haka ne. In ya kawo man kaya ajiya, ya ce in aje wurin wasu yara ya ƙwace su. Tun da na ansa kuma tun daga lokacin ban ƙara haɗuwa da shi ba.
Sau nawa ana kawo ma irin waɗannan kaya ka aje?
Ni tun da nake ba su taɓa kawo min komi ba. Wannan ma ina hitowa daga gida ne wurin ƙarfe 10 yake cewa Allah mu ce ga wasu kayan nauyi can aje mai su. Ya ce mai ya aka yi, ce wallahi wurin wasu yara ƙwace su ɗan unguwa mu tai dan biyan aje mai kawai muka ce na aje mai.
Kai dama kana da wurin ajiya ne?
Tun da shago ne ke da sana'a ta ce wannan.
To da aka kawo maka, tunda ya ce maka wurin wasu yara ya ƙwace su, shin ya nuna maka cewa yana zargin yaran?
Eh, ya nuna mai yana zargin yaran da an saka suke, ya ce kawai dan aje su ya san ko ba jima ko ba daɗewa an gane mai su. Tunda
Kenan ka fahimci kayan akwai ƙamiya-miya cikin su.
Ni to eh.
To ka fahimta kuma har haka ka yadda ka ansa?
Saboda na yarda da shi ba zai cutar da ni ba. Tunda nake ba mu taɓa haka da shi ba. To ka ji abin da ya sa kawai na ansa na aje.
Mata ce nasu ba ne.
To ni ka ji inda na yi laifi, inda ban kai ma hukuma ba.